يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات.
الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna safiyar ranar Litinin, 8 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na da shekara 1445, wanda ya daidai da 18 ga watan uku shekara ta 2024. Wannan kuma in Allah da shi ne kaset na 70 daidai cikin jerin karatuka da ake gabatarwa na tafsirin Alkur'ani mai girma daga wannan cibiya tamu ta Darul Hadisi Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Ita Darul Hadisi makaranta ce da Shekul Allama Abu Abdurrahman Muhammad Awal Adam Albani rahimahullahu ta'ala ya assasa, ba don kuma sai don da awarsa da fatan Allah i da nufi ya shige mana gaba. Taken karatun kuma shine karatun a Alkur'ani mu'jizar mu'jizoji. Ana karatun ne kuma ga 'yan uwa mata a wannan masallaci namu a irin wannan lokuta ɗin. To, in ba ku manta ba, muna cin soto ɗaha, kuma mun kwana akan za mu mun kwana kan aya ta 47. An rama da mai ta mana ayoyi, tunda an kanta ba mu gama fassara su ba, lokaci ƙure jiya. Na bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. فأتياه فقولا إنا رسولا ربك، إنا رسولا ربك فأرسل معنا بني إسرائيل ولا تعذبهم، قد جئناك بآية من ربك، والسلام على من اتبع الهدى. إنا قد أوحي إلينا أن العذاب على من كذب، أن العذاب على من كذب وتولى. قال فمن ربكما يا موسى؟ قال ربنا الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى. قال فما بال القرون الأولى؟ قال علمها عند ربي في كتاب.
لا يضل ربي ولا ينسى.
Na'am, hasbuk. To, Allah ya ce musu, Annabi Musa da Annabi Haruna, fa'atiyahu, ku je wajen Fir'auna, faƙula lahu, ku ce da shi, inna rasula rabbika, mu bi nan 'yan aikin Ubangijinka ne, ya aiko mu zuwa gare ka. Farsil ma'ana bani Isra'ila, ka saki bani Isra'ila tare da mu, wala tu'azzibhum, ka daina azabtar da su. Ya kasance banu Isra'ila a wancan lokacin Fir'auna yana mallaka su kuma yana musu mugun mulki, yana azabtar da su na ayyukan wahala, gine-gine, kwadugo, yo ice, duk wani aikin wahala Fir'auna na sa su wannan abu. To kun san wani abu, wannan banu Isra'ila fa su ne wannan Yahudawan da yau suke gallaza musulmi a duniya. Wa'annan Yahudawan, wannan su Netanyahu ɗin nan ba, masu kashe musulmi a Gaza ba, mata da yara da masu ciki duk suna ta kashewa, ana ji an kasa yin da da su. Kuma duk duniya an zo ana taimakon su, Amerika da Ingila da Germany da Italy da Faransa da Canada da sauran ƙasashe duk sun suna taimakon su akan wani abu. Me yasa? Duk sun mallake duniya, amma an yi lokacin da suke a Misira ɗin nan, to banza ta fi su. Ga wannan Fir'auna ke wulaƙantar da su. Ko kuma ta kuma sun daɗe a cikin wannan hali tun da shekara-shekara aka sa na yanka, wannan shekarar ta yanka a yanka 'ya'yansu maza, wannan shekarar ta zo ta wuce kuma ba za a yanka 'ya'yansu maza ba. Duk wani aiki na wulaƙanci da ƙasƙanci sun fuskanta. Ina fatan fahimci wannan abun. To daga cikin saƙon da Allah ya kafi Fir'auna shine cewa ya rabu da su, ma'ana waɗanda aka kama aka ɗaɗɗaure da waɗanda suke sake amma ba su da kataɓus, a daina musu wannan azaba ɗin. Wala tu'azzibun Fir'auna, ka daina azabtar da su. Ina fatan fahimta. Daga cikin aikin da aka aika Musa da Haruna zuwa ga Fir'auna kenan. Suka ce da Fir'auna kuma, qad ji'naka bi ayatin min rabbika, mu ɗin nan mun zo maka da ayoyi daga wajen Ubangijinka, mun zo maka da ayoyi daga wajen Ubangijinka. Wassalamu ala man ittaba al-huda, tsira kaɗai tana ga wanda bi shiriya ne. Ma'ana da kai da mabiyanka, wanda zai tsira shine wanda ya bi wannan saƙo da muka zo da shi. Na fata kun fahimci wannan abin. Duk mai bayani jiya akan wannan ayi cewa fihi raddun, akwai raddi da aka Fir'auna nuna mace shi fa ba Ubangiji ba ne. Don a lokacin da Musa ke magana da shi, ba yana magana da shi a matsayin da shi ya ɗauke kan shi ya aje ba ne, yana magana da shi a matsayin shi na haƙiƙa ne. Me matsayin da shi Fir'auna ɗauki kan shi ya aje?
Allah.
Eh, Allah. Allah ma wani iri?
A'la.
Babba. Ana ya ce ana rabbukumul a'la, ko a wata kuma ce mene? Ma alimtu lakum min ilahin ghairi. To yanzu Musa na magana da shi ne da asalin matsayinsa, shine mene? Bawan Allah wanda yake da ubangijin da ya halicce shi, ya mai goma ta arziki. Amma bai fito fili ya gaggama wasu maganu wanda su ta da hankali ba, za su ta da ƙura. Amma shi ya san abin da ake faɗa, kuma masu hankali sun gane abin da ake faɗa. A cikin Musa a wannan aya ya maimaita mashi maganu cewa inna rasula rabbika. Me yasa Musa bai ce inna rasula rabbina ba? Ina fatan fahimta. Dan a ƙwanƙwashi zuciyar Fir'auna ya san matsayinsa tukuna, cewa mu imaninmu shine kai ba Allah ba ne, kana da Ubangiji. Ubangijin nan kuma Ubangijin naka da ya halicce ka shi ya aiko mu wajenka. Ina fata kun fahimta. Umarni yake ba Fir'auna yadda ya ga dama. In yi haka kawai a kashe, kawai kashewa za a yi kaza da kaza. Sai aka ce mashi yau ga umarni ana bashi, an arsil ma'ana bani Isra'ila wala tu'adhib. Doka ce ka saki bani Isra'ila ka kai masa azaba. Wannan doka ce wanda zaka bi. Kuna fahimta wannan abu? Da ba wanda ya sai ce Fir'auna kaza.
Yau sai ga shi somu somun farko farko ana ba shi wasu dokoki. Kun gane? Wannan na shara kan me kenan? Idan har ya yarda da wannan aike da Allah ya aiko, wannan kuma jarabawa ce, to kenan dole zai stepping down daga matsayin da yake da shi. Mai ba da umarni ya koma wa mene? Mai ansan umarni. To wannan irin wannan ɗabi'a da wannan hali da masu mulki suke kallon wa'azi akan shi ke sa ba su ansan gaskiya, su ɗan rage tsawo daga matsayinsu, an hana su a shi gaskiya. Duk za mu zo mu ji abin da ya faru. Kun fahimta? Sannan Annabi Musa ya ƙara mai ji ina ka bi ayatin min rabbika, ya ƙara ƙwanƙwasa zuciya cewa mun zo da ayoyi da suke nuna cewa da gaske muke, Allah ya komu daga wajen kuma Ubangijinka. Kaga wannan an ƙara nuna mai matsayinsa ce wassalamu ala man ittaba al-huda. Ɗayan biyu ne, wanda ya bi shiriya yana da salama, zai tsira, amma wanda bai yi ba to akwai ma sai ce iqad inna qad uhiya ilaina, mu fa an mana wahayi, ma'ana Allah ya wahayi zuwa ga Annabi Musa da Haruna, annal azaba ala man kazzaba wa tawalla, lalle azaba tana kan duk wanda ya karyata saƙon da muka zo da shi, wa tawalla, ya ba da baya, to wannan shine zai dawwama cikin azaba. Don nan gargaɗi da ake wa Fir'auna. Ina fata kun fahimci wannan abu. Wannan yana kanta da wani darasi, shine in dai wa'azi za a irin na annabawa, to a wa'azin nan fa dole akwai albushira, sannan kuma annuzur, akwai bishara, sannan kuma akwai annazara, wato gargaɗi. Ba ba ce a wa'azi ba ne a ta haɗuwa a yi ta kiran wata falala ba gargaɗi cewa in wani ba kai kaza ba za ka fuskanci kaza. A'a, wannan ba wa'azin annabawa ba ne. Wa'azin annabawa dole za a bishara, kamar da Allah yake faɗa cewa mene? Rusulan, ya ce mene? Mubashirina wa munzirina. Allah na aiko manzanni suna bishara wa lokacin cewa ai duk wanda ya kaza da kaza da kaza ya samu kaza, wa munzirina kuma suna gargaɗin cewa in ba a daidai ba ga hukuncin da za a yi. Jama'a kun mace abin ko? Kuma an tashi bayanin, in falalar ta zo za a bayanin falalar yadda take, ka a cakuɗa ta kuma da wanda abu zai rige mata kima. Ina fatan fahimta. Misali, annabi ya ce man sama ramadana imanan wa ihtisaban gubira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Wannan bishara ce, falala ce. Sai a fassara mutane cewa wanda ya azumin Ramadan yana mai imani da neman lada ga Ubangiji, an gafarta mai abin da ya gabata na zunubinsa. In ka faɗa sai ka shuka ce to kun ga wannan falala ce mai jama'a, falala ce mai yawa, da haka kowa ya gyara niyyarsa, ya azumin shi yadda ya dace da kaza da kaza. Haka ake yi. Amma da zaran ka zo ka ce to amma idan mutum ya yi wannan azumin, idan daga baya ya zo ya shirka ko ya bid'a ko ya kaza, duk ka sauke karatun, ba haka annabi ya faɗa ba. Kun fahimta? Ko kuma dama idan ka yi kana da kaza da kaza, a'a, wajen wannan gargaɗin daban, wannan bishara ka za ka faɗe ta. To lokacin da gargaɗi ya zo kuma shi ma ka za ka faɗe shi da gaunin shi, a yadda zuwa ka za ka faɗa. Man ta'allaka tamimatan faqad ashraka. Annabi ya ce duk wanda ya sa laya yayi shirka. To kun ji jama'a, wanda ya sa laya yayi shirka, haka annabi ya faɗa. Allah ka tsare mu daga shirka, Allah ka mana maganin fitina, kaza laya ne, kaza laya ne, kaza laya ne, sai ka wuce. Ina fatan fahimta. To haka ake karatu din. Yanzu nan ga Annabi Musa ya zo ya yi bushara kan wasu abubuwa, kuma ya mai gargaɗi cewa fa inna uhi ilaina, mu fa an man wahayi, annal azaba ala man kazzaba wa tawalla, azaba tana kan mutumin da ya ƙaryata saƙon da muka zo da shi, wa tawalla, ya ba da baya, ya ƙi bin abin da aka gaya masa. Ina fata kun fahimci wannan abin. To wannan saƙon Fir'auna ya fahimce shi, ya fahimce shi da kyau. Kun fahimta? To rikin mai wayan tsiya ne, kamata sai mu yi magana cewa kai eh ka ce Allah ya koka, ban yarda da Allah ya koka ba, ya kaza, a tattauna matsayin da Annabi Musa mai bayani a kansa.
Sai wurin wawantar da hankalin mutane, ɗauke su daga nan wajen, sai mai da Allah kaman wani abu malmus, abin da iya taɓa a gani. Sai ce, faman rabbukuma ya Musa, faman rabbukuma? Ni na ji kana wata sabuwar magana kake a garin nan wadda ba a san da ita ba. Wa kuma Ubangijinku? Ana laka rabbun gairi kenan, kana da Ubangiji banda ni kenan? Wato nuna mana shi a ina yake. Jahilai sai eh haka kuwa, a nuna mana yanzu Allah Qur'an ga ka muna ganin ka ko? Allah shi kyauta, Allah kawo da halaka. Eh, Allah Qur'an ga ka muna, to a nuna mana wannan Allah nan su Musa kenan. Kun fahimta? To ta yaya za ka justify din wannan magana din? In ka kana cewa to ai kai ka san Allah ba a ganin shi, sai a ce oh, da ba a ganin shi kuma ka zo kan mana magana akan shi. Kun fahimta? So logically lokacin ake bin abubuwa din. Akwai wata kissa da ake ta yawan faɗa, na ganta alifan turanci da na musulunci da ana faɗa. Shine ne wai wani ne ya ce wai shi malami ne ya samu yara a irin ƙasashen kwaminisancin nan, wajajen su Rasha ɗin nan, yana wa yara karatu da musulmi da kafirai a cikin ajin. Wai sai ce shi fa bai yarda da Allah ba, amma in akwai wanda da Allah to ya zai tabbatar mashi, saboda tun da yana kantar da su sciences ne, cewa to ai sciences ya tabbatar da cewa tun da kun imani da science, a science kuma ana iya tabbatar da empty abu ne idan ana iya abubuwa biyar da za su tabbatar da abin, ko gani ko ji ko taɓawa ko ɗanɗano ko mai na biyar ɗin ma ƙamshi, ko ba haka ba? Ya ba su misali da blackboard ne ko whiteboard ne, gashi nan whiteboard gashi kana iya gani, kana taɓawa, fanka kana iya gani, sauti, duk ka kawo masu wani abun logic na science cewa da haka ake gane abu. Ce to wa zai iya tabbatar mai da Allah na nan a bisa ƙa'idojin sciences ɗin? Yara suka yi shiru. Ka san shi musulmi ma banza gaba ɗaya ba. Sai wani yaro musulmi ya tashi, to Allah gabata malam, ni ma ina da tambaya. Ya ce bismillah, ka gane kenan, taho. Yaro ya ce to zan yi tambaya ne, ni a kanka zan tambaya, ina da dama? Malam ya ce eh, ba komai, go on. Ya ce Allah gafarta malam, yanzu kana da riga? Ce ba kai kana gani ba? Yara ku tafa mai, ya gane. Ce malam na da riga kenan, ko ba haka ba? Yanzu malam shi gashi muna kallon shi, akwai malam kenan. Ya ce yawwa, yaro ya gane akwai malam gashi nan. Ina fatan fahimta. Takalmin malam gashi muna kallon shi, gashi muna ganin malam, muna tabawa, muna jin maganar shi, kuma har da turare duk gashi muna jin kanshi, ka lalle akwai malam. Shi to malam, ina tambaya guda ɗaya, muna so ina hankalin malam yake? Eh, ina hankalin malam yake? Yara, ina hankalin malam? Ce kai, to ai yanzu ba ma ganin hankalin malam, ba ma jin shi, ba ma jin ƙanshin shi, kuma ba mai taɓawa ba. Ya ce to da alama malam bai da hankali, malam bai da hankali. Tun da mene wayannan hanyoyin da ake wa tabbatar kuma ba za a yi tabbatarwa ba. Kaga dole malam shi mahaukaci ne kenan. To dan me ya kawo wani mahaukaci mana karatu kenan? Yau na fatan fahimci wannan abu. Fa buhital ladhi kafara. To wani lokacin ta tattauna ta ilimi irin wannan, shi yasa ba kowa ke shiga fagen ba, sai wanda ya san zai iya, Allah mai malaka. Yawwa, in an ɗauke shi an kai shi reshe, ya dawo da abin asali. Ina ne asalin magana an gaba kanta? Ina fata kuma wace wani abin Allah samu dace. To sai fara wawantar da kai, qala fa man rabbukuma ya Musa, waye ubangijin ku kai Musa? Qala, sai Annabi Musa ya kauce da sai ce rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu, shine wanda ya ba komai halittarsa, ya ba komai surar da yake da shi. Kaga mu mutane ne, mutane, akuyoyi sunansu akuyoyi, raguna raguna, kaji kaji, bishiya sunanta bishiya, dutse dutse. Allah ne ba kowa halittarsa haka nan. Ina fatan fahimta. Wasu kuma sun ce allazi a'da kulla shay'in khalaqahu, shine wanda ya ba komai abin da yake buƙata.
Yanzu kai mutum buƙatar ka kafa guda biyu ne, ba kafa huɗu ba, amma shi kare da Allah mai kafa biyu ba zai iya gudu ba. Haka ne ko ba haka ba? In aka je farauta me zai kamawa? Ko uku aka bashi ba zai iya komai ba. Kai kuma sai aka baka hankali, aka baka kaza, shi kuma aka bashi wani sifa daban. Bushiya sai aka yi mata ƙayoyi, in aka wa cuce ta sai ta shige da kanta, sai ta fito da ƙaya. Tunda ba ta da ƙarfin gudu, ba ta da wani abu, sai aka yi mata ƙaya. Ko ba haka ba? Barewa kuma aka yi mata gudun tsiya. In aka shiga daji za a kama ta, ta falle a guje, zaki na kallo dole ya haƙura. To Allah ya ba kowa halittarsa kenan. Aya za ta ɗaukan ya ba ya tsara mu a yanda muke, sannan kuma dukkan mu ya ba mu abin da zai iya inganta rayuwarmu. Duka Allah ba mu gashi nan, kowa ka dole da Allah ke iya halicce shi inda ya kamata. Allah samu dace. Sun mahada, sannan Allah ya shirya da kowa zuwa ga abin da ya halicce shi da shi. Ba wanda yake na maka da ka fara shan nono kamar ka faɗa, da inda za ka sa abinci, da inda za ka je ka nemo abinci, duk Allah da yake nuna mana wannan abubuwa ɗin. Kuma tuna abin ko? To yanzu Fir'auna yana dama ya ce shi ne ya halicci mutane, allazi a ɗa kulle shin khalqahu. Kun fahimtar? Ko kuma su mutanen da ke saurare suna dama su ce a'a, ba ai ba wanda yake yin sa haka. An sa Fir'auna a kwana a wajen nan. Ina fatan fahimta. Shi dai Fir'auna bai sai shi yake halitta ba, domin sai a ce oh kake halitta yanzu kai ka to ubanka da haife ka kuma waye shi, uwarka da ta haife ka aka kenan. Dole da an sa shi a kwana. To tun da ba zai iya koma tattauna matsalar ba ko, shine sai ya koma ce fa ma balul qurun ula. To mun ji sarkin magana, mu yanzu ka ce mu yan wuta ne. Ina fatan fahimta. To fa ma balul qurun ula, al'ummar da suka wuce kaka da kakanni ba su san wannan Allah da kake bautawa ba, su kuma matsayin su kenan, su kuma me suka yi, ya za su kenan? Na fata kun fahimci wannan abin. Ko mu yanzu haka ake, in ka je wa'azi a ce to an ce kaza, ka kun ce kaza babu kyau, to yanzu kaka da su kana nufin yan wuta ne kenan? Shi da Annabi Musa ce qala ilmuha, sai ce ilimin su me makomar su, ya za a yi da su, inda rabbi, yana wajen Ubangiji na, fi kitabin, a cikin wani littafi. Malamai ka ce kitabin ana shine Lauhul Mahfuz. Adadin su da yadda Allah ya su yana wajen Allah Maɗaukakin Sarki. Ina fatan fahimta. La yadillu rabbi, Ubangiji na baya ɓacewa, baya kuskure. Shine abdalal ana shine alkhata. Ubangiji baya kuskure. Ina fatan fahimta. Wala yansa, sannan Allah Maɗaukakin Sarki baya mantuwa. Kun fahimta? Babu kuskure saboda abubuwa sun masa yawa, sannan ba mantuwa, ya sani ya manta, ba ɗaya kanwabi a cikin wannan abin. Ya kun fahimci wannan abin ko? Ya ba cin Sahihi Muslim daga Abu Hurairah, Allah ƙara masa yadda, annabi yake cewa lamma qadallahu al-khalqa kataba fi kitabihi ala nafsi fa huwa mawdu' indahu inna rahmati ghalabat ghadabi. Lokacin da Allah ya halicci duniya gaba ɗaya, sai ya rubuta a wani littafi nasa, yana wajen shi littafin, Allah ke cewa rahamata ta fi ƙarfin azabata, ta fi ƙarfin fushina. Ina fatan fahimta. Wannan wani littafi na wajen Allah Maɗaukakin Sarki. Wannan kuma bishara ce gare mu cewa rahama Allah ta rinjayi mene? Ta rinjayi fushin Allah Maɗaukakin Sarki. A cikin wannan rahama ce muke ta bandan-bandan a cikinta, a cikinta ce muke shan iska, muke kaza, har mu tsula tsiya ko mu zo mu tuba ya amsa, duk a cikin rahama Allah ne. Har ake mana ruwan sama a ba mu iska, duk cikin rahama Allah Maɗaukakin Sarki ne. Jama'a kun fahimci wannan abin ko? To Allah sa mu dace. Na'am, bismillah wa
الذي جعل لكم الأرض مهدا وسلك لكم فيها سبلا وأنزل من السماء ماء فأخرجنا به أزواجا من نبات شتى.
كلوا وارعوا أنعامكم إن في ذلك لآيات لأولي النهى. منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى.
Na'am. Allah ce to Annabi Musa sai ya koma ci gaba da ya dora akan wancan bayanin da ya fara. Marubu kuma Musa qarabu na ladhi aba kulli shay'in khalqahu thumma hada. An fahimta? To Fir'auna ma zai ce to fa ma ba mu qurin ula, sai ba shi amsa ilmuha inda rabbi fi kitabin la yadillu rabbi wa la yansa. Sai dora akan cewa ai ubangijin nan da kake tambaya, ai ko zan ta maka bani sai ka gane. Shine alladhi ja'ala lakum al-ardha mahadan, shine wanda ya sanya muku ƙasa ta zama shimfiɗa. Kun fahimta? Ja'ala lakum al-ardha mahadan, Allah shine wanda ya sanya muku ƙasa ta zama shimfiɗa, ga ta a shimfiɗe. Wa salaka lakum fiha subulan, ay wa khalaqa wa ja'ala lakum fiha subulan. Allah ya halitta muku, ya sanya muku hanyoyi a cikin ita wannan ƙasa ɗin, ya shimfiɗa ta, sannan ya buɗe muku hanyoyi wanda kun ga tafiya daga nan zuwa nan zuwa nan waje kaza. Da akwai Fulani da suke kiwo nan, sai su gaya maka yanzu daga nan in ka kama hanya daga waje kaza, ita ce in ka bi za ka bi lafiya, za ta kai ka Nijar, daga Nijar za ta wuce da kai Senegal, za ta wuce kaza. Akwai waɗannan manyan hanyoyi sanannu. Ina fatan fahimta. To baicin wannan kuma haka ruwa da kake kallon shi ɗin nan, akwai ruwan da in ka bi zai kai ka gari kaza, zai kai ka ya kewaye waje kaza. Da Allah ne wannan aiki ɗin. Sannan Allah buɗe mana kuma basira, mu da kanmu za mu iya tsaga hanya mu ce mu je waje kaza. Wannan hanya da muke kallo za ta kai mu Sabon Gari, amma a shekaru 20 ba ta ɓulewa da kai Sabon Gari. Sai aka zo muka sanya wata gada wadda ta haɗa tsakanin can da nan wajen. Duk Allah ne maɗaukakin sarki mana wannan lamari gaba ɗaya. Alladhi ja'ala lakum al-ardha mahdan wa salaka lakum fiha subulan, ya sanya muku hanya, hanyoyi ma ba hanya guda ɗaya ba. Wa anzala minas sama'i wa anzala minas sama'i ma'an, Allah Ubangiji kuma shine saukar da ruwa daga sama. Ina fatan fahimta. Fa akhraja bihi azwajan min nabatin shatta, muka fitar da dangi dangi na tsirrai masu yawa. Akhrajna bihi azwajan min nabatin shatta, muka fitar da dangogin tsirrai. Nabat shine tsire, kamar abin da ya shafi duk abin da aka shuka ya fito ana ce da shi nabat. To muka fitar da shi sakamakon mene? Abil ma'il munazzal, ruwan na ruwan da aka saukar da shi mukan ga fitan maku. Ku dai abin da kuke mu mutane shine mene? A haka a zuba masara ko shinkafa ko mene mu tafi. To ake fito da wannan lamarin? Allah ne ke ɗauko. Allah ce ma kana lakum an tumbitu shajaraha. Baka isan ka shuka ka fito da abin da ka shuka ba, wanda ke fito da abin shine Allah maɗaukakin sarki. Ina fatan fahimta. Ko kuma zai ɗaukan cewa fa akhrajna bihi azwajan min nabatin shatta, Allah shine saukar da ruwa daga sama, mu kuma mutane muka ringa amfani da ruwan muna fidda tsirrai masu yawa ta hanyar mu shuka ya fito, wannan shuka masara, wannan kaza, wannan kaza. Allahu akbar. Daga cikin ni'imomin Allah ɗin fa, kamar da ya faɗa suratul Ra'di, yusqa bi ma'in wahidin wa nufaddilu ba'daha ala ba'din fil ukul. Ruwan guda ɗaya ne ke saukowa, amma kaga abin da ake shuka ya zama mabambanta gaba ɗaya. Da kamata ya yi kowane ruwa a ba da irin nashi, abubuwa masu zaƙi ina kamar su mene, kamar su lemu, su kankana, sai a musu ruwansu daban. To masu tsamu tsamu kuma fa da zaƙi zaƙi a haɗe, kamar me kenan? Eh, tanjirin, kamar su apple ko akwai tsami akwai zaƙi a cikin shi, ko ba haka ba? To shi kuma ma tsamin gare shi gaba ɗaya sunan shi ma lemun tsami, ko ba haka ba? To duk ruwa ɗaya ke fidda wai da abubuwan fa. Wannan kai ka san akwai ikon Allah cikin wani lamarin gaba ɗaya. Ruwan da ke fidda masara shi ke fidda shinkafa.
Kuma shi ke fidda alkama da acca da sauransu duka. Allah ce yusqa bima'in wahidin wa nufaddilu ba'daha ala ba'din fil ukul. Muna shayar da duka abin da ke amfanar da mutanen da na ci. Yace muna fifita amma sashinsu akan sashi a wajen ci, hatta jinsi ɗayan ma. Masara ce sai ka ga cewa wacce mai zaƙi ce, wancan masarar ba mai zaƙi ba, wannan mai gari, wacce ba mai gari ba, waccan fara, waccan ja, kuma duk ruwa ɗaya ne kuma ke masu wannan aiki ɗin. Ina fatan fahimta. To mu ɗan adam abin da muke kawai shine mu je mu shuka, Allah ke yin wannan lamari ɗin. Allah ce kulu war'au an'amakum, ku ci daga cikin waɗannan tsirrai da aka fito da su, war'au an'amakum, kuma ku yi kiwon dabbobinku da wannan tsirrai muka fitar. A cikin abincin da Allah ke fitowa da ruwan sama da ya saukar, akwai abin da mutane ke ci. Ina fatan fahimta. Mimma ya'kulun nasu, Allah ce ko wal an'amu, akwai abin da mutane suke ci kamar hatsi, wal an'am. Sannan akwai abin da dabbobi ke ci kai ba ka iya ci ba, kamar su karmami da ciyawa, wannan sai awaki da shanu. To duka daga Allah na ce kulu war'au an'amakum, ku ci ku kiwon dabbobinku. To kai ka kaddara cewa dabbobi da mu da su za mu ci akan duk mun tara akan masara da shinkafa, ba za a kenan. Kaga ba an shiga matsala da tsanin tsadar rayuwa. Amma sai Allah ya keɓe musu a cikin abin da muka samu muna ci, kuma su kuma akwai nasu a ciki. Wannan duk hikimomi ne Allah maɗaukakin sarki don ya sauƙaƙe mana rayuwa. Sai Allah ce to inna fi zalika, lalle game da wannan abubuwa da aka lissafa, la'ayatin, akwai abubuwan lura, li'ulin nuha, ga ma'abota annuha, shine al'aqlu, ga ma'abota hankali. Duk mai hankali ya kalli wannan lamari ya kamata gane cewa to ba banza ba, akwai wanda ke wannan, kuma wanda ke wannan ya cancanta abota masu, abota mashi. Sai Allah ci gaba faɗa cewa minha khalaqnakum, daga dai wannan ƙasar da muka shimfiɗa muku dai, daga cikin ta muka halicce ku. Allah na nufin mene? Annabi Adam. Daga ƙasa aka ɗiba kusan duk nau'in ƙasa da ake da shi, shi zaga nau'in da halinmu da kamanninmu da ya zama daban-daban. Duk nau'in ƙasa an ji an ɗibo aka kwaɓa annabi Adam. Daga nan aka halicce mu, aka hura masa rai, shi kuma ya ci gaba da haihuwanmu. Da haka dukkan mu asalinmu shi ne mene? Shi ne ƙasa. Shi sa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ya zo wa'azi hajjatul wada, yana so ya cire girman kai da jiji da kai da isa da ke cikin mutane, musamman Larabawa a wancan lokaci din. Sai da ya mai da mu asalinmu. Annabi ya ce babu alfahari ga Balarabe akan wanda ba Balarabe ba. Kun mutu wani abin ko? Babu alfahari ga ba'ajami akan Balarabe. Ya ce mene? Dukkan ku 'ya'yan Adam ne. Shi kuma annabi ya ce wa Adamu min turabin. Shi kuma ɗan annabi Adam ɗin ai da ƙasa aka yi shi. Me bambanci yanzu? Yanzu ne dai a reshe reshe muka bambanta, amma in aka tafi aka tafi, dukkan ubanmu ɗaya ne, da mu da Larabawa da Turawa da Canisawa, duk da kuwa kaga nau'in kalan shi daban ko, amma duka ubanmu ɗaya shi ne annabi Adam, kuma dukkan mu asalin mu ƙasa ne. Ina fatan fahimci wannan abun. Da haka me zaka ne mutum alfahari ce baturan banza, baturan wofi? Ina fatan fahimta. Yawwa, kai kuma ce da kai bakin fatan banza, bakin fatan wofi. Yawwa, to shi sa sai annabi ya karkatar da mu ga zuwa abin da shine ake samun fifiko, ba nau'in kala ba ne. Ba samun nau'in fifiko a nau'in kala, ana samun fifiko ne a mene? Akan jin tsoron Allah maɗaukakin sarki, a taƙawa hakuna. Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Allah ce mun halice ku dan adam min zakarin wa unsa, tsakanin mace da namiji. To wannan halitta karo na biyu kenan. Amma karo na farko mene? Daga ƙasa. Amma matakin halitta na biyu shine mace da namiji suke samar da ɗan adam. Ina fata kun fahimta. Sai Allah ya ce mene? Waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila, muka sa ku zama sha'ab.
Manya-manyan ƙabilu da kuma ƙananan ƙabilu, kama ce sha'abul arabi, ƙabilar Larabawa, a sha'abul afriki, baƙaƙen fata, sha'abul arabi misali haka. Kun fahimta? Sannan a gidan an zo ko mene, akwai ƙabilar kaza, akwai Basakwace, akwai Bakano, akwai ɗan ne, duk ga nan. Allah ce kuma inna akramakum indallahi, wanda fi kowa a cikin ku shine mai tsoron Allah. Ba wata kala da ta ta kala. Amma ɗan adam ya rarraba kanshi, da an faɗi wani sai ce kai a wani ƙabila kaza ne, wani ai ƙabila kaza, sai haƙuri. Wannan duka yana ga cikin mene abin da bai dace muna yi ba. Allah kyauta. To kun ji sai Allah ce a to minha khalaqnakum, a cikin ƙasa, daga ƙasa muka halicce ku, wa fiha nu'idukum, sannan a cikin ƙasar za mu maida ku idan kun mutu, wa minha nukhrijukum taratan ukhra, daga cikin ƙasa kuma za mu hiddo ku taratan ukhra, a wani lokaci na daban. Ma'ana ita ƙasa daga nan aka halicci babanmu Annabi Adam, a cikinta ne in mun mutu za mene, za mu koma cikin ƙasa, nan ake binne mu. Wannan ɗabi'a kuma ta binne da musulmi da wanda ba musulmi ba, da mai addini da mara addini, duka an ittifaki akan haka ake yi. Duk wanda ya mutu za a binne, ko dai a mai sallah ko ba sallah ba dai za a haƙa a binne mutum. Ina fata an fahimta. Sannan daga wannan ƙasar ne kuma ranar alkiyama za a hidda mu, a ce kuma kowa za a yi masa hisabi a ƙarshen abin da ya aikata. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra, kamar yadda Allah madaukakin sarki ce fiha tahayuna wa fiha tamutuna wa minha wa fiha
نخرجكم.
Fiha tamutuna wa fiha tahayuna.
فيها تحيون وفيها تموتون ومنها نخرجكم تارة أخرى.
To. Ma'ana Allah ce a cikin ta za ku rayu, a cikin ta za ku mutu, a cikin ta za a tashi. Yanzu haka duka wata ran za a zo a tashi, duk za mu mutu wata ran. In mu mutu kuma za a zo a tashe mu gaba ɗaya, kowa ya san abin da ya aikata, a kowa hisabi a wannan abin. To Allah samu dace. Wannan duk nukuta da muka karanta, wato wannan karatu muka, akwai wasu fa'idoji da kamata mu gane. Me yasa Annabi Musa a cikin ayyana gaba ɗaya bai ta kawo wa Annabi Musa a Fir'auna magana cewa magana ta bauta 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 ba, sai ta kawo mai mene? Tauhidi ba uluhiyya ba, ta kawo mai tauhidi wanne? Rububiyya. Ko kun lura tun da ya fara yake ce mishi mene? Fa man rabbukuma ya Musa? Qala rabbuna alladhi a'ta kulli shay'in. Al-i'ta'u li kulli shay'in, hatta tauhid rububiyya aw tauhid uluhiyya? Babu abu ya baka, ya azurta, ya talauta ka ba, wannan yana babin tauhid rububiyya ne ko tauhid uluhiyya? Ko kuma ta bambanci tsakanin tauhid rububiyya da uluhiyya da sama wa sifat? Me tauhid rububiyya? Ku dai yin nauyin magana, kun yi shi tun a islamiyya. Malama Jamila, eh, ku ne nurul bilad. Me tauhid rububiyya? Ikon Allah. Eh, yawa, ifradullahi bi af'alihi. To kun za kuna ta nuku, sai a ɗauka masu ji ana ce ashe duk ba su ma iya ba kenan. Ni kuma san duk kun yi wannan karatun. Tauhid rububiyya shine kadaita Allah da ayyukansa. Ina fatan fahimta. Daga cikin ayyukan Allah ko mene? Al-khalqu wal ihya wal imata wal rizqu wal ita. Ina fatan fahimta. Da kaji ayyukan Allah wanda shi kadai ke, shi kadai ya halitta, shi kadai ke azurtawa, shi ke kashewa, shi ke rawa, shi ke barwa, shi ke kwacewa. Ina fata kun fahimta. Shi ke saukar da ruwan sama, shi ke fidda tsirrai, shi Allah maɗaukakin sarki shi ke sa ka zama yaro, ya mai da kai tsoho wata ran, wata ran mai da kai tuku-tuku. Ina fatan fahimta. Idan mun shiga buƙata shi muke roƙa ya ba mu, ya fidda kai daga talauci da kunci da ka shiga. Duk wannan menene? Aiki ne na Allah shi kaɗai. Shine malamai suke sa mai suka mai laƙabi da suna tauhidu ar-rububiyya.
A matsayin musulmi bai taɓa yadda cewa akwai wanda ya halitta tare da Allah ba, ko kuma a ce mene Allah ya halitta wani ma ba wanda ya tabbata haka. Kun ga wannan tauhidin ma ko duk duniya ba da saɓani akan shi. Kun gane? Ko kirista ka samu ka ce wa ya halicci sama da ƙasa, akwai kiristan da ce maka ga wani zai kira wani wanda ba Allah ba? Bai kira wanda ba Allah ba. Kun gane? In ka samu ma guje zai ce maka Allah ne. Ba mai musu akan tauhid rububiyya. Ina fata kun fahimci wannan abun. Kun gane karatun da kyau ko? Azurtawa wannan aiki ne na waye? Akwai wanda yake irin wannan aikin wanda Allah? Eh? Babu. Ko da wani ya ɗauka ya baka, Hajiya Ladi, ga dala 100,000 an baki. Waye baka? Asali Allah ne koro maka wannan abin ya kawo. Ina fatan fahimta. Inama Allah ya sa ta hannun wannan mutumin, da Allah ya ga dama ba ta hannun Alhaji Allah ne bane, sai biyo ta Alhaji Dan Jimmai. Ina fatan fahimta wannan abin. Ai da haka kaga mutum sai ce zai maka kaza, sai kuma zai fasa, don Allah bai ba da ba. To wa ke kwacewa? Kana da arziki, da kai mai arziki ne, sai Allah ƙwace arziki ka zama talaka. Wa ke yin wannan? Allah kaɗai ke wannan abin. To wanda ya faru fitowa fili, wa ke rayarwa? Wa ke kashewa? To wannan ayyuka na Allah maɗaukaki ba abin nan. Sannan kamar na faɗa, ruwan sama wa ke saukar da shi? Akwai ne saukar da ruwan ba Allah ba? To duk tsirrai an yi, wa ke fitar da su? Allah ke fitar da su. To wannan tauhidi na rububiyya, za ga cewa annabawa a wajen karatunsu suna mai da hankali sosai wajen tattauna wannan matsala ɗin. Kun gane ko? Suna mai da hankali ne wajen tattauna, domin ba wanda ya sai da awace shi ke yi. To kuma ƙarƙashin wannan, idan har ka tabbatar da Allah shi wani abubuwa, to shi ke leading zuwa ga asalin makasudin, shi ne mene? Tauhidul uluhiyya, ma'ana tauhidi na bauta Allah shi kadai. Idan zama ka tabbatar da Allah shi yi ka, ya tsaga maka baki, ya yi ka da uwa da uba, ya buɗa maka ido, ga gira ga kaza, ya yi maka duk abin da kake yi, ta yaya kuma wanda ya wannan abubuwa ɗin ka ƙyale shi ka bauta masa, ka je ka bauta wanda bai maka komai ba? Kun gane karatu? Eh, kamar ba ku gane karatun ba. Yawa, wanda ya wannan abubuwan ai shine cancanta abota masa. Ina fata fahimta, ba wanda bai yi ba. Allah shi halicce mu, ya raya mu, ya ba mu iska muke shaƙa, ya ba mu abinci, yake kaza da kaza. To sai aka zo wajen ba da haƙƙi na bauta, wa za a ba? Allah da ya wannan abun ko wancan da bai maka komai ba? Eh, Allah shi kai ba ko? To wannan bauta ita ake cewa tauhidul uluhiyya. To tauhidul uluhiyya yana fassara ta, yana fito da fili ne, yana lazimta maka cewa to fa dole Allah shi kadai za a bautawa. Don haka bautar Allah maɗaukakin sarki take da kima a wajen Allah. Kun ji makanta cewa inna qad uhiya ilaina annal azaba ala man kazzaba wa tawalla. Ibn Abbas ya ce wannan aya tana daɗi domin mu ba mu ƙaryata ba, ban wa da baya ba, da haka muke sa da rahama Allah maɗaukakin sarki. Abin na da muni a wajen Allah ya zama gashi duk ya gama ka wani abin, amma ka ɗauki haƙƙin shi ne bauta, ka bauta mashi, sai ka je ka bauta wurin da ba shi ba. Abin na da muni. Shi sa Allah maɗaukakin sarki ya ce innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'awahu an-nar. Duk wanda ya shirka da Allah, to Allah haramta mai shiga aljanna. Me shirka da Allah shine ka ɗau bautar da ya kamata ka yi wa Allah, sai ka je ka bauta wani ba Allah ba, ko kai wani munafunci, ka raba biyu, kana yi wa Allah, kana yi wa wani, ko wani ɓangaren bauta kai wa Allah, wani ɓangaren bautar kai wani wanda ba Allah ba. A shi kaɗai ya cancanta, domin ba wanda suka yi tarayya da Allah wajen yi maka abin da suka yi maka. Don haka wajen bauta kuma bai kamata ka haɗa shi da wani ba, kana mai kana wani. Shi sa hadisi ya zo, hadisul qudsi, annabi ya ce ana agana shuraka an shirki, ni ne mafi wadatan abokan tarayya daga tarayyar da ake yi. Man ashraka man amila amalan ashraka fihi ma'i gairi, don da wani aiki na ibada kuma ya haɗa wani a cikin ibadar da ni, ya ce mene?
Man amila
Taraktuhu wa shirkahu, sai in ban mai da shirkarsa da shi da wancan ɗin, ya je wancan, amma ni ba na so. Allah bai da ka haɗa shi da wani ajin bauta. Allah sa kuna fahimta karatun nan. Wannan fa karatu shine fa asalin karatu a rayuwa. Ki fahimci waye ya halicce ki, ki san kuma wa ki bautawa. Ba wanda ke da haƙƙin bauta akan ki sai Allah. Kin ga ko diga cewa bautar gidan miji, wallahi majazi ne, ba hakikatan ba ne. Amma ana nufin hidima ne kawai, amma ba bauta bace hakikatan. Amma bauta hakikatan sai dai Allah. Miji kan a kyautata mashi a gida, Bahaushe na ce da wannan aikin na kyautata mene? Bauta. Amma ba asalin bauta na haƙƙin Allah Maɗaukakin sarki ba. Kun ga daga cikin haƙƙin Allah Maɗaukakin sarki jama'a, ko kuwa mu zauna mu nema bauta tukuna. Ma hiya al-ibada? Suka ce al-ibada ismun jami'un li kulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu min al-aqwali wal af'ali. Bauta shine duk abin da Allah yake so ya da shi, cewa a yi masa shi. Ina fatan fahimta, magana ne ko aiki ne. Daga cikin ban baku misali, abin da yake na bauta da ya fito a fili wanda aka bin shirka a cikinsa kuma shine kai bukatu, roƙo. Ina fatan fahimta. Har hadisi ya taba cikin Tirmizi ko annabi ce addu'a huwal ibada, addu'a ita ce ibada. Kun mutu wani abu? Yanzu da ko duk mun ittifaqi addu'a ibada ce? Eh, to bari mu ƙara wani abu. Ruku'u da sujuda ibada ce ko ba ibada ba? To azumi ko ba? Hajji fa? Masha Allah. To waɗannan abubuwan gaba ɗaya ba sa halasta a yi wani wanda ba Allah Maɗaukakin sarki ba. Don haka in kina cikin ni'ima, kina neman ni'ima ta tabbata, ko kina roƙon ni'ima, wa za ki roƙa? To idan kina cikin matsala, kina neman Allah kawar da matsala, wa za ki roƙa? To wanda ya roƙo ba Allah ba kuma me yake nan? A san da kike roƙon Allah ba ya ƙara miki ni'ima, ya tabbata miki da ni'imarki, ibada ke ko ba ibada kike ba? A lokacin da ke roƙon Allah ko da miki masifa da damuwa, ibada ce ko ba ibada ba? To lokacin da kika roƙi wani, shi kuma menene wannan? Ibada kika wani, kin shirka kenan. Ina fata kun fahimci wannan abin. Don haka baya halasta ka roƙi wani. Ina fata kun fahimci wannan abin. Wai akan wannan matsala fa ita ce aka samu turka-turka da dattijan musulunci, Allah ƙara tsare mana shi, Dr. Idris Abdulaziz Bauchi, wanda ya ce duk in ya shiga masifa ba wanda yake neman taimakon shi ba Allah ba, bai neman taimakon waliyai ko annabawa ko kuma mala'iku, bai neman taimako. Aka ce wai ya zagi Annabi Muhammadu. Ka ɗan bidiyo Abdullahi sharri. Haƙƙin Allah faɗa zalla fa a gurin Allah ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu. Allah kai kaɗai muke bauta ba wani, kai kaɗai muke neman taimakon ka babu wani. Wai sai aka ce wai in ya ce bai neman taimakon Annabi Muhammadu ya zagi Annabi Muhammadu ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Annabi da zai ji wannan magana ba ta ba ban sani zai ji a jikin shi ba. An ce ba a roƙon shi buƙatu, wani ya ce a'a ana iya roƙon shi. Wallahi ban san yadda manzon Allah zai kalli wannan maganar ba saboda munin maganar. Har shi ma Annabi Muhammadu bawan Allah ne, haka ne ko ba haka ba? Annabi Muhammadu bawan Allah ne ko ba bawan Allah ba ne? Shi Allah ne?
To abokin Allah ne? Kanin Allah ne? Subhanallah. Annabi Muhammadu bawan Allah ne, kuma bautar Allah ta bashi matsayin da kowa bai da shi a duka halittun Allah tun daga farko har na ƙarshe, har baban shi Annabi Adam, dukan haɗa, Annabi Muhammadu ya fi kowa kima daraja, saboda ya fi kowa kamala ubudiyya, ya fi kowa kamala ta bautar Allah Maɗaukakin sarki. Kun tuna hadisin kanta da ku a salihina? An ce manzon Allah kan tsaya dare yana sallah, yana sallah har kafar shi ta kumbura. Yana mene? Bauta ke kuma bauta yake yi ba? Wa yake wannan bautar? Kaga kenan akwai Allah wanda ake bautawa, akwai bawa mai bauta kenan. Allah shine Allah, Annabi Muhammadu shine bawan kenan. Kun fahimta? An wata ce, ya Rasulullah, tun na ga kai an gafarta maka duk abin da kai, in ma ka yi da wanda ma za ka yi, in ma za ka yi, me yasa kake wanda kanka kafa kaza? Ya ce, to afala akuna abdan shakuran? Na ji eh Allah ya mun wannan ta goma shi din, to ba na gode mashi ta hanyar bauta ba? Ke nuna mana kenan daga cin abin da ke tsare ni'imar da Allah ya maki shi ne bauta wa Allah din. Idan Allah maki ni'ima kina so ta tabbata, to daga ciki akwai addu'a, sannan kuma a aikace da lafazi da zuciya ki bauta wa Allah, sai ga Allah tabbatar da ni'ima din. Wani lokacin Allah na kau da ni'ima in yana son ki ta hanyar sabo. Idan kina saba Allah, sai Allah janye ni'imar da ya maki, ki dan sha wuya, wai ko kiya dawo, Allah na son ki ne maki haka. Idan ko Allah bai san mutum, yana so wulaƙanta shi, sai ta saba Allah din ko sai Allah ta tukudo mu abin da yake so. Kun gane? Da wannan muke yawan yan fatake, yan kasuwa da ke kudanci, har da nan garin ma, wani sai ce shi in bai zina bai samun kuɗi. Yes, akwai irin wayannan. Wai shi in bai zina ba, wani ma in zai tafi kasuwa sai ya tafi da janaba ta haram, sai ya je zina tukuna, sai ya ɗauki kuɗi riƙi riƙe tafi, ya tafi ƙauye, ya tafi waje kaza sayayya, wai shi sai ya saba Allah yake kuɗi. To kaga wannan ya shiga uku, ya lalace. Zayyana lahu shaytanu su'a amalihi, shaytan ya zayyana mai mugun aikin shi. Ai idan ka ga mutum yana saba wa Allah, Allah na bashi abin da yake so, yana shi gaba da sabo, Allah na ƙara tunkuɗo mai, to wallahi wannan kiwon ragon layye ne, istidrajin kenan. Ko ban tona abin ko? Da haka yalwar arziki ga mai saba Allah ba wani ni'ima ba ce kamar da mutane ke kallo, azaba ce. Ina fatan fahimta. Don haka kuna ji, wato wannan bauta ba a yi kowa sai Allah Maɗaukakin sarki. Wajibi ne mu tsarkake Allah a wajen bauta. Don haka ba san muna so mu koyi da awa ta annabawa, to ba za mu yi sakaci da wannan babi na tauhidin rububiyya ba. A san da muke wa'azi, za a ga da masu wa'azi idan suka zo wa'azi, inda suke mai da hankalinsu shi da maganar tauhidin uluhiyya. Ai tauhidin uluhiyya shine asalin tauhidi, shine ka bauta Allah, ka roƙe shi kaɗai, ka roƙi wani, ka yi kaza, ka ana mai da hankali. Amma taqrir na tauhidin rububiyya sai ga ba a cika mai da hankali akan su, alhalin da yawa da annabawa kafin su magana bauta Allah ɗin, ko in sun yi suna so su justifying dalilai, to tauhidin rububiyya suke kawowa. Ko do annabi Nuhu ke cewa inni da auta qaumi laylan wa nahara falam yazidhum du'ai illa firara wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara thumma inni da'awtuhum jihara thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. To duk mai dalilin haka ya ce yursilis sama alaikum midrara, zai saukan maku da sama da ruwa su dinga kwarara, wa yumdidukum ko bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Yumdidukum bi amwalin, in sai Allah ya kare ku arziki. Saukar da ruwa tauhidin rububiyya ne, kawo arziki mai yawa tauhidin rububiyya ne. Wa yumdidukum bi amwalin wa banina, ya ba ku ƴaƴa. Wa ke ba da Allah? Wato wannan aiki ne na Allah ko na wani? Na Allah. Tauhidi ne rububiyya shi ma. Wa yaj'al lakum jannatin, Ya sanya muku gonaki su fito su lib lib ga sana. Duk wannan tauhidin rububiyya ne. Wajen jannatin wajen lakum anhara, kuma ya sa muku ƙoramu ruwa ko ina na shiga. Sai ce mene?
ما لكم لا ترجون.
Malakum la tarjuna lillahi wa qara. Sai ce wa qad khalaqakum atwara. Shine fa halice ku mataki bayan mataki. Kana matakin maniyi, ka juya ka koma jini, ka juya ka koma ƙashi, ka juya ka koma kaza. Allah na ta kula da kai a cikin mamanka fi zulumatin salas, duhu guda uku din ɗin kake cikin malam. A ciki Allah cikin cikin mahaifiyar naka ta ba san da ake yi ba, amma ya ware daga ciki inda an ga samu kana ci kana sha, daga tara kana shan iska kuma daga cikin duk wanda Allah ne kawai wani abin jama'a fa. Allah kawai shi mana wannan abin. A cikin kuma Allah sa wani ruwa mai yauki yadda aka samu jujjuya yadda kake so ba ta ba, duk yadda aka juya baka da matsala. A zo wajen summa sabila yassara, wajen haihuwa Allah sauƙaƙe mahaifiyarka. Idan ba don sauƙaƙe Allah, wace ta iya da kanta? A sauƙin Allah ne kawai. Ka fito mamanka ta sha wahala. To haka Allah ya ce wa qad khalaqakum atwara. In ka fito ba mataki ɗaya kake ba, a hankali kana kuka, in ka ji yunwa sai dai kai kuka, in ka ji kishi sai dai kuka, in ne ne kuka ne dai zancen ka. Ba ka ganin komai dugu-dugu, ka fara ɗan buɗe ido kana kallo, in ta fara tantance nan wane mama, wannan shine ɗan gida, wane baƙo ne. Haka fa gradually. To ke mana wannan abin jama'a? Haba, da kunya tsakani da Allah, yau Allah shirka wallahi da kunya. Shi kaɗan biya wannan abin yi mana ni'imar musannin wani abota masa. Wa qad khalaqakum atwara alam tarau kayfa khalaqa Allahu sab'a samawatin dibaqan. Ba kwa kallon da Allah ci sammai mataki mataki har guda bakwai. Kudu abin da Allah bar mana. Yau gashi mun tayi da iska da sanyi, bayan kwana biyu kuma muna tashar rana. Duwaye wannan abun ba mu ji daɗi da muka tayi da sanyi da iska ba, da rana muka tashi kwalle ya kuma ba. Alam tara kayfa khalaqa Allahu sab'a samawatin, sai ce mene? Waja'ala fihinna waja'ala al-qamara fihinna nuran waja'ala shamsa sirajan.
وجعل القمر
Ya sanya wata ya zama haske, haske ba mai kuna ba, shine nur. Waja'ala shamsa sirajan, ya sa rana ta zama fitila ta kauda duhu gaba ɗaya. A kamar ana samun duhu, amma a shamsu siraji tana kauda duhu ne gaba ɗaya in rana ta fito. Ina ba waja'ala qamara fi waja'ala shamsa sirajan wallahu anbatakum min al-ardi nabata thumma yu'idukum fiha wa yukhrijukum ikhraja wallahu ja'ala lakum al-arda bisata litasluku minha subulan fijaja. Ina fatan fahimta. To wannan fa duk Allah ne ke wannan abu. Shi sa manzon Allah sai a cikin hadisi annabi ke cewa dan adam yana cin mutunci na, ni in halitta amma ya bauta wanda ba ni ba. Ina fatan fahimta. Yace ina halitta amma bauta wani. Shi sa ita shirka ɗaukan haƙƙin Allah ka ba wani shine abin da famfam fam Allah ba ya yafewa. In dai ka mutu da shirka to ka je lahira ka je da matsala. In Allah kai mu gobe, Malam Bashir na ta ɗaga hannu, za mu tashi akan wannan mas'ala ta tauhidi da ke cikin wannan makaratu insha Allah ta'ala. Mu ƙara fito da abin fili ku gane ƙimar tauhidin rububiyya. Ke ma kina tunani kan abubuwan da Allah muke da wannan halittun ƙuluƙulun zuruma za fi samatul ardi. Allah samu dace. Za mu ja burki nan insha Allah ta'ala. A wannan ka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, laifukan mu kuma Allah ka yafe mana. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحيتنا، واجعله وارث منا، وثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم. جماعة kafin.